Sergeant Otu a wata hira da aka yi da shi ya bayar da labarin abin baƙin cikin da ya faru lokacin da aka kai musu hari tare da marigayi Murtala Ramat Muhammad. Shi Sergeant Otu mutumin jihar Kogi ne wanda shi yake riƙewa Janar Murtala Muhammad jaka a matsayin orderly. Ya ce yana zaune a kujerar gaba a cikin motar suka ɗauko Janar Murtala Ramat Muhammad. An tsayar da su da sauran motoci a traffic, sai ga wani mutum da riga abada, ba su san ta inda ya zo ba. Mutumin daga baya aka gane soja ne, bayan ya cire rigarsa sai aka gane cewa Buka Suka Dimka ne, wato Dimka. Ya fito da AK-47 wacce take a makale a jikinsa, take ya harbi kan direban nasu ya faɗi matacce. A lokacin shi Sergeant Otuo yana da ɗan tazara da direban nasu a gaban motar. Direban nasu wanda aka kashe shine Adamu Michika. Gawar direban nasu na kwance, sai ga wasu sojoji sun ƙaraso suka fara buɗe musu wuta da ruwan arsasai ta ko'ina akan motarsu, akan marigayi Murtala Muhammad da dogarinsa, wato ADC ɗinsa mai suna Laftanar Akin Shishinwa. Bayan sun gama harbe-harben sai suka juya za su tafi su je su sanar sun kashe su ga shugaban ƙasa, wato su sanar an yi juyin mulki. A lokacin direban su shi kaɗai ne ya rasu. Dogarin Murtala Muhammad ya buɗe motar da harbi a jikinsa domin ya kai wa mai gidansa ɗauki, wato marigayi Murtala Ramat Muhammad, wanda shi ma akwai harsashe a jikinsa. A lokacin da wannan al'amari ya faru, abin kaɗai da yake tare da su na kariya shine pistol da ke gun orderly ɗinsa. Abin da ya sa kai musu harin ya zo cikin sauƙi ba ya ɗauki ba daɗe ba. Lokacin da su Dimka suka gane cewa ba su mutu ba, suna raye har yanzu. Sun tabbatar da cewa abin bai zo ƙarshe ba, ba su samu nasara ba. Shine suka dawo suka buɗe musu wuta, har sai da suka tabbata ba sa numfashi ko kaɗan. Sun zata cewa ya mutu shi ma. Shi Sergeant Otuo ya kwanta akan gawar direbansu. Sun zata ya mutu saboda sun ga jini a jikinsa. A lokacin Obasanjo da T.Y. Danjuma sun kuɓuta ne daga wannan harin sakamakon marigayi Murtala Ramat Muhammad ya riga su barin ofis, wanda da tuni da su za a haɗa a cikin wannan harin saboda har su aka yi shirin za a kashe. Motar da aka kashe Murtala Ramat Muhammad ƙirar Mercedes Benz 600 limousine ce, tana nan har yanzu a gidan tarihin ƙasa da ke jihar Lagos, wato National Museum. Bayan da Dimka ya kashe Murtala Ramat Muhammad, daga nan sai ya tafi ya ƙwace gidan rediyon Ikoyi, wato Radio Nigeria. Wani ma'aikacin gwamnati mai suna Abdulkarim Zakari, wanda Dimka ya sanar da shi cewa ya dinga sanya waƙoƙin sojoji a gidan rediyon yana tashi. Wanda a lokacin waƙar tana yi ƙasa-ƙasa, Dimka ya fara maganarsa da yaren Turanci.
Good morning, fellow Nigerians. This is Lieutenant Colonel B. Dimka of the Nigerian Army calling. I bring you good tidings. Murtala Muhammad's deficiency has been detected. His government is now overthrown by the young revolutionaries. Any attempt to foil these plans from any quarters will be met with death. Everyone should be calm. Please stay by your radio for further announcements. All borders, air and seaports are closed until further notice. Curfew is imposed from 6 a.m. to 6 p.m. Thank you. We are all together.
A yadda aka kama Dimka, wato Buka Suka Dimka, wanda ya yi juyin mulkin da bai samu nasara ba. Kamar yadda tarihi ya zo, bayan awanni 7 da wannan yunkurin juyin mulkin da bai samu nasara ba, wanda gangamin sojoji suka murkushe shi. Kai tsaye daga can Bonny Camp, T.Y. Danjuma ya sa assassin Laftanar Lawrence Garba. Lokacin da T.Y. Danjuma ya je ofis, ya ji a rediyo abin da Duka Suka yake faɗa game da juyin mulkin da ya yi wanda bai ci nasara ba. Take nan ya kirawo ɗan takaitaccen taron tattaunawa na manyan sojoji kan tunkarar yaƙi tare da Ibrahim Badamasi Babangida da Kanal Domkat Bali a wancan lokacin. Daga nan suka tsara ƙaddamar da hari kan masu juyin mulkin, wato su Dimka. A ɓangare guda, IBB abokin Dimka ne na kusa. Aka tura IBB a kan mashin zuwa tashar Ikeja ya ɗebo motocin yaƙi da sauran kayayyakin yaƙi kai tsaye ya tafi gidan rediyon Najeriya inda Dimka yake. Da isarsa suka zagaye gidan rediyon. Babangida yi wa Dimka magana cewa ya miƙa wuya ya sadaukar da kansa. Dimka ya ƙi. IBB wato Babangida ba shi da zaɓi, kawai ya fara ƙaddamar da hare-hare a kan su Dimka. Ana ta musayar harbe-harbe, daga nan ne Dimka ya silale ya gudu, ya tserewa sojoji akan hanyar tafiyarsa, ya wuce shingaye, daga ƙarshe 'yan sanda suka kama shi a Abakaliki a cikin otal tare da wata budurwarsa. Dimka da sauran mutum uku wanda ya haɗa da gwamnan Benue Plateau a wancan lokacin na mulkin soji, wato Joseph Gumok da Major General Bisalla da ma'aikacin gidan rediyon Najeriya Abdulkarim Zakari da sauran sojojin da aka yanke musu hukuncin kisa. Ƙarshe aka zartar da shi hukuncin kisan ranar 15 ga watan Mayu 1976. Ikirarin Dimka kafin a kashe shi.
A lokacin da aka kama Dimka kafin a zartar masa da hukunci, ya zayyana yadda suka shirya juyin mulkin da kuma yadda suka sami nasarar kashe Janar Murtala Ramat Muhammad, Allah ya yi masa rahama. Dimka ya ce tun a watan Janairu a shekarar 1976 suka fara shirya maƙarƙashiyar juyin mulki. Bayan ya samu wasu manyan mutane, Dimka ya ci gaba da cewa a lokacin ya samu haɗin kan ƙananan ƙananan sojoji bisa yadda ya tsaro tun farko na ƙin saka duk wani babban hafsan soji a cikin juyin mulkin. Inda ya ƙara da cewa sun tuntuɓi Janar Bisalla, wanda ya ba su ƙarfin gwiwa cewa duk abin da zai faru kada su janye batun kifar da gwamnatin mulkin. Janar Bisalla ya nuna musu cewa yana cikin 'yan majalisar koli ta mulkin soja, amma duk a lokacin da za a yi zama sai a tura shi wani aikin. Dimka ya ƙara da cewa sun tsara kashe manyan hafsoshin sojoji bayan shi kansa marigayi Murtala Ramat Muhammad da mataimakinsa Chief Olusegun Obasanjo da kuma manyan sojoji sun haɗa da Janar TY Danjuma, Kanal IBB da Kanal Bajowa da Kanal Mohammed, kwamandan rundunar sojin shiyar Sokoto, da Kanal Ibrahim Tayo, sai Kanal Jimibewon da ke riƙe da rundunar Ibadan, sai Kanal Abdullahi da ke jagorantar rundunar shiyar Jos. Dimka ya fayyace cewa yadda suka samu nasarar kashe marigayi Murtala Ramat Muhammad, inda ya ce a ranar 13 ga watan Fabrairu 1976 shi da wasu bijirarrun sojoji suka yi kwantan ɓauna a daidai kan titin George da ke Ikoyi, jihar Lagos, inda zai wuce ya tafi barikin Dodan wanda fadar mulkin ƙasa take a wancan lokacin. Dimka ya ce bayan sun kashe marigayi Murtala sai ya tafi gidan rediyo ya sanar da juyin mulki, sai dai an samu nasarar murƙushe juyin mulkin. Tambayar anan shine, mun san komai muƙaddari ne daga Allah. Misali, da a ce su Dimka su kashe marigayi Murtala Muhammad ba, ya kuke ganin irin ci gaban da ƙasar mu za ta samu yanzu? Kuma ga adalci ya bayyana ga kowa da kowa, babu kabila, babu yare, babu addini. Ya kuke ganin irin kwanciyar hankali da jin daɗi da zaman lafiyar da ƙasar mu za ta samu a yanzu? Saboda a lokacin su babu ɗan mowa, babu ɗan bora, kowa yayi sai an masa, kowa ya taka doka sai an hukunta shi, komai mukaminsa, komai girmansa. Ya kuke ganin wani irin mataki ƙasar mu za ta kai a cikin ƙasashen duniya zuwa yanzu? Marigayi Murtala Muhammad shine ya gyara Najeriya a lokaci kankani kuma ya ɗora ƙasar akan tafarki na ci gaba mai ɗorewa. Ya Allah ya ji kansa, ya jaddada rahama a gare shi. Idan mu mata mu tazo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya gyara ƙasar mu Najeriya da Afirka baki ɗaya. Allah ya ba mu shugabanni na gari masu tausayin mu da kishin mu. Amin ya Allah.